Da zan maka shi. Kana tsammanin yanzu akwai wani wanda zai zo da gaskiya kawai a ƙaryata shi?
Bai yiwa.
Tunda yanzu wannan ba wahayi ba, shi Annabi Musa magana yayi da Allah. Bayan yayi magana da Allah kuma ana mashi wahayi, shi duka biyu ya haɗa.
Ƙwarai ko.
Tunda akwai wa auhayna ila Musa da kuma fa auhayna ila Musa, duk akwai. Mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. To nan kuma wa kallama Allah Musa takliman, shi Musan kuma yana magana da Allah, amma duk da haka ya gama magana kuma aka ce ƙarya ne.
To.
To na yanzu su kaga ga Alƙur'ani.
Ƙwarai ko.
Ba su ce wai gaba ɗayan Ƙur'ani ƙarya ba ne, amma shi Ƙur'anin sai ya bi ra'ayin hadisan Bukhari da Muslim sannan su yadda da shi. In Ƙur'anin ya saba ma abin da Bukhari da Muslim ya zo da shi, to sai dai a haƙura da abin da Ƙur'anin ya faɗi a bi Bukhari da Muslim.
Ƙwarai ko.
Ka gaya mani in ba juyin mulki suka yi ba.
Zai mulki ne.
Ƙarara ga abin da aya ta ce, sai a ce to ai Bukhari da Muslim su ma sun ce kaza, ciki kenan yanzu wanda za a ɗauka. Wato yanzu sun zama biyu ne ma kenan.
Ƙwarai ko.
Wanda yau da kullum har ta sa suka ce wai shi ma hadisin wahayi ne, wai yadda Qur'ani yake wahayi shi ma hadisi wahayi ne. To tambayar da zan maka, idan duka wahayi ne na Allah guda biyu, Qur'ani wahayin Allah, shi kuma hadisi shi ma wahayin Allah, tambayar da zan ma, ya aka kuma kuka yadda cikin hadisai akwai na ƙarya har ake cire su, amma kuma ga Qur'ani ba a taɓa hiddo ayar ƙarya ba?
Ƙwarai ko.
Ita ƙarya ce da ta zo kawai sai ta samu shiga cikin wahayin farko, ba ta samu shiga cikin wahayin can na biyu ba. Sai suka ce ai shi Qur'ani Allah ya riga ya bashi kariya, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ba Qur'ani kariya, su kuma hadisai ba ba su kariya ba. Yanzu kai da littafin da Allah bai kare ba da shi kake yin ibada, wanda an yadda za a iya shigar da ƙarya.
Ƙwarai.
Tahiyya ce fa za a yi zuwa lahira, ba a zuwa a dawo.
Ƙwarai ko.
Allah ya ce maka shi Qur'ani ya bashi kariya, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kuma da aka aiko wahayin nan guda biyu suna cikin tafiya, shikenan da ƙarya ta zo kawai ta zo ta shige cikin ɗaya, bata samu shiga ɗaya ba.
Akwai alamar tambaya.
Sannan shin mala'ikan nan da ke aiko da ake ba wahayin nan ya kawo shine Jibrilu. Jibrilu ya gaya mana ya kawo Qur'ani. Allah ya yi bayani, ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya kasance makiyin Jibrilu ne, fal ya mutu gaizan, ya mutu da baƙin ciki, amma fa innahu, shi Jibrilu, nazzalahu ala qalbika, shi ya sabkar da Qur'ani akan zuciyarka, bi iznillahi, da yadda Allah. To tunda Jibrilu shi ya kawo Qur'ani, wani mala'ikan shi kuma ya kawo hadisi? Yanzu kai baka jin kunya kai ma annabi ƙarya?
To.
Kuma Allah ya gaya mana, wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai kare ka kai Annabi Muhammad. To ya aka yi Allah ya kare annabi kuma ka ce min bai kare magana shi ba?
To.
Allah ya ce ya ba annabi kariya. Sai a shirya labaru kawai a ce magana ne kuma ko yadda ba su da kariya, ga karerai na ana ta sawa ciki. Allah ya yi alƙawari ya ce wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai kare ka daga mutane. Saboda haka littafin da aka ba annabin ma an ba shi kariya, annabin ma an ba shi kariya, amma Bukhari ya gagara ba a kare shi ba.
Gaskiya ne.
Amma yadda Allah ya ce ya kare Qur'ani, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, haka kuma ya gaya mana wallahu ya'simuka minan nas, haka ya mana alƙawarin kuma kare Annabi Muhammad. Saboda haka in dai a hudda addini ne, in kai ƙarya ba ta shiga cikin addinin, sai dai ta koma gefe guda.
Ƙwarai ko.
Kuma za mu yi baje koli na magana ma inganta hadisi. Shi fa a ga hadisi a ce wannan hadisin sahihi ne, shi fa ambata wannan kalmar ita ma biɗa ce, saboda zamanin annabi ba wannan labarin, ba a yi taɓa yin wani abu a ce ga hadisi hawa ne ya inganta shi ba, ba wannan labarin duka. Biɗa ce. Za mu ɗauko tarihin wanda ya fara inganta hadisi duniya.
To.
Kwata-kwata zamanin annabi ba wannan ma, malaman mustalahun babu su wanda za su zo su ware su ce to wannan hadisin sahihi ne, wannan kuma hasanun ne, wannan kuma hasanun li ghairihi ne, wannan kuma shazi ne, wannan mu'an'an ne, wannan garibi ne, wannan hadisi ne mubham. Su kansu wannan tarkacen da aka zo aka yi wannan tsarin, shi tsarin bayan duk sahabbai sun ƙare, tabi'ai sun ƙare aka yi shi. Saboda haka biɗa ce abun.
Gaskiya ne.
Kai ke neman biɗa ko in aka yi wani abu ka ce to ai zamanin manzo Allah ba a yi shi ba, manzo Allah bai san da wannan ba. Eh, to ai shi ma yanzu wannan tsarin na cewa a ce ga hadisi sahihi, ga da'ifi, ga garibi, ga mu'annan, shi ma annabin bai nan aka yi tsarin, biɗa ne duka.